Ba ni yanzu a local government ina in kace Lamido wani ina ni ma ba san sa, in kace Lamido wani bai ba sa abin da kace Lamido. Bai san mi Allah Lamido ba, domin mu ba mu taɓa sanin abin da Allah Lamido ba. Mun Lamido, mun san Lamido dangane da Baba Ali. Ni in ba don Ali ba ma san da aka ce Lamido. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Badamasi Aliyu Basansan, dan masanin Basansan. Dan wasa, na je in kawo maka ziyara in bayyana wasu ayyuka na alheri da ni gani kuma wani ya gani na gwamnatin da gwamna Ahmed Aliyu Sokoto, gwamna wanda yake gwamnan da wallahi mu jihar Sokoto alhamdulillahi mun samu gwamna wanda yake gwamna wanda ya ayyuka. Dan wasa, ni dan kasuwa ne kuma mai sana'a albasa. Ka san sana'a albasa ita sai an zagaya jihohi da dama. Na je jihar Kano, na je Kaduna, na je jihar Bauchi. Dan wasa, duk jihohin nan da na zayyana maka, ban taba ganin, ban ga gwamnatin da ta samu ci gaban da jihar Sokoto ta ci ba, ta ci gaba. Dan wasa, idan ka diba daga inda na fara zuwa jihar Kano hawan wannan gwamnati, idan ka duba ka duba cikin Kano, za ka ga tituna gaba ɗaya sun cire, nan babu kwalta, nan babu me. Amma jihar Sokoto da hawan wannan gwamnati, wadda ko shekara ɗaya ma ko ta ma shekara ɗaya, duka abinda a cikin surrounding ɗin da a cikin na jihar Sokoto gaba ɗaya an gyara. Ni dan wasa, in ba a ce ni dan Sokoto ne, na san Sokoto ba, to shigowar da aka yi da ni Sokoto, wallahi ina cewa wannan ba jiha ta ba aka. To dan wasa, duk wanda ya samu gwamna irin wannan bai gode ma Allah ba, to ina ganin cewa in bai hattara ba, wata masifa tana ido shi da baya. Domin gwamna Ahmad Aliyu mutum ne wanda yake ɗaukar shawara ta magabata, irin dattijo haziki, babanmu, jagoranmu, jigonmu a siyasa, jigo ga duk wani ɗan arewacin Najeriya. In dai ɗan siyasa na, to Baba Alu jigo ne. Allah ya taimaki Ahmad Aliyu yana jin shawarar ta dattijo haziki sarkin Yamma Sokoto. Don abin da a sarkin Yamma Sokoto shi babu abin da yake gaba ne in ba al'umma ba. Al'umma ne gaba ne, al'umma ne a gidan shi, al'umma ne yake ja in ya tashi al'umma, kwanan shi al'umma, ko mina na nashi al'umma. Shi bai da wani abu wanda ya kai wa al'umma. Duk Najeriya baka taɓa samun dattijo ɗan siyasa wanda yake shi al'umma kawai suka gaba gaba gare shi. Ko abu na biyu, ɗan wasa, shi yasa ka gani an ne ji wata dambarwa, wallahi ni abin sai ya bani ma dariya. Ina ganin wannan ai wasa yara ke, tatsuniya. Duk irin waɗannan ayyuka da na zayyana maka, waɗanda ni na gane su kuma na gani duk wani ɗan Sokoto ya gane su, wai a ce wai har akwai wata tatsuniya da aka ni tatsuniya ɗauke ta, wanda na ji kamar ma an zayyana ma wani suna na cewa wai ko kurman sanata, wanda ke duk abin da an ce maka kurma ai baya ji. Sannan akan haka ne za a ce wai wani ya zo ya ja da wannan gwamnati, wadda gwamnati Allah ta sa a gaba kuma tana kyautata ma al'umma, tana kyautata ma musulunci da addini da kowa ma, da guragu da marayu da kowa, a ce ka kare wannan ana alheri cikin ta. Kai ka isa ka kare abin da yake alheri, wanda yake kai kana Abuja, dan Abuja ba a san ka ba? Ba ni yanzu a local government ina in kace Lamido wani ina ni ma ba san sa, in kace Lamido wani bai ba sa abin da kace Lamido. Bai san mi Allah Lamido ba, domin mu ba mu taɓa sanin abin da Allah Lamido ba. Mun Lamido, mun san Lamido dangane da Baba Ali. Ni in ba don Alu ba ma san wanda aka ce Lamido ba. Illa wannan butulai na sun yi butulci kuma ba su iya. In mutum yana iya ya bari Allah ya kai mu ranar zaɓe, ita za ta bayyana 2027. Da yake mu local government ɗinmu ta Kware na a bakin duk wani ɗan local government ɗin Kware ya san babu wani wanda aka ce Lamido ba, saboda mu tun asalin siyasar local government ɗin Kware Baba Alu.